إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Laraba. Muna 14 ga watan Rabiul Akhir, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 11 ga watan 12 shekara ta 2019.
Darasi na 12.
A yau za mu yi darasi na 12 a wannan littafi mai albarka Alwajiz.
13.
To, Darasi na 13 ko?
13 ne.
Yau za mu yi darasi na 13 a wannan littafi mai albarka Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitabil aziz, littafin da mai shi ya tsara shi akan fiqhul hadith, a gaya maka wata matsala, a kawo aya, a kawo hadisi, inda maganan magabata a kawo a ƙara, domin a gina dukkan abin da ya shafi ibada bisa dalili, ba bisa wani ijtihadin da dalilin zai iya warware shi ba. In ba a manta ba, muna cikin kitabu ɗahara, har yau ba mu fita daga wannan kitab ɗin ba. A yau za mu tashi ne kan nawaqiduhu, wato nawaqidul wudu, abubuwan da suke warware alwala. Sai ya ce nawaqiduhu, masu warware shi, wa ko masu warware alwala ke nufi, kun gane? To sai lissafo su, ya lissafa wajen guda wato biyar kenan, abubuwa ɗaiɗai da suke warware alwala, shi ya lissafa guda biyar. Awwalan ya ce ma kharaja minas sabilai ne, kaga wannan a dunkule kenan, abin da ya fita daga mafita biyu. Abin da ya fita daga mafita biyu, sai ce alƙubulu wa duburu, da gaba da baya. Gaba shine abin da ya shafi al'aura ta ɗa namiji ko kuma al'aura ta mace. Duburu kuma abin da ya shafi inda su ba haya suke fita kenan. Sai duk wannan ake kinaya a ɓoye, a ce alƙubulu wa duburu, ba a faɗin sunansu ƙarara. Min baulin aw gha'idin aw rihin. Min baulin, na fitar fitsari, ko kuma ga'idi shine ba haya, aw rihin, ko kuma fitar iska. Kun ga wannan duka harshe na karantar da addini ana son ladabi, ba a son fito da abu ƙarara sai inda dalilin hakan ya kama. Ba wani hikima, ba iya karantawa ba ce a harshe na koyar da addini ya zama kana faɗin abu garan gatsau, wai da sunan wayewa ko kuma shine zamananci. Ba haka harshen yake ba tun sadda ya taho cikin Ƙur'ani, cikin hadisai, yadda annabi ya karanta, yadda sahabbai suka karantar. Akwai sakayawa, sai inda dalili ya kuma sai a faɗi abin ƙarara, amma ba haka ake faɗin abin garan gatsau ba. Kun fahimta da kyau? Ka gane yanzu dai ga abin da aka gaya mana, min ƙubulin aw duburin. Kaga dai an saka.
Gaba ko baya, haka kawai aka ce abin da ke fita gaba ko abin da ke fita a baya. Kai kuma ai za ka fahimta ko ba za ka gane ba? Sai aka faɗi ababen da suke fitan: baulin aw gha'idin aw rihin. Liqaulillahi ta'ala aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, saboda faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗayan ku ya zo daga wato ga'idi. Kaga nan ma duk kinaya ce. Ga'idi tun a baya mun fassara, aka ce wuri mai ɗan kwari shi ake ce ma ga'id. Ɗayan ku ya zo, ma'ana ya ji ya biya buƙatarsa, to ya zo, kaga ba zai sallah ba kenan sai ya yi me? Sai ya alwala. Wa huwa kinayatun an qada'il haja. Wannan faɗi da Allah ya yi nan kinaya ce ta biyan buƙata kawai. Sai aka ce auja ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗayan ku ya dawo ya zo daga biyan buƙatarsa, sai aka yi kinaya, ba a fito fili aka ce ɗayan ku ya je ya yo kashi ko ɗayan ku ya je ya fitsari ba. A harshen ko da addini ba a san wannan garan gatsau ɗin. Sai aka yi kinaya, aya ta zo da kinaya, kun gane da kyau. Wali ƙaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahadatha hatta yatawadda. Da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓar sallar ɗayan ku idza ahadatha, idan yayi hadasi, yayi kari. Hausawa suna fassara hadasi da kari, shi ma duk kaga ai ba fito da abin ƙarara ba. Hatta ya tawadda'a, har sai ya yi alwala. Ba a karɓar sallah wanda ya kari, ma'ana ya ba haya ko ya je fitsari ko ya rihi, wannan ba za a karɓi sallarsa ba. Kawai ya je ta da sallah, ya ta da ya kama ya sallah, Allah ba zai karɓa ba, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce hatta ya tawadda'a, har sai ya yi alwala. Kun ga dalilan ai ƙarar suke ko? Faƙala rajulun min Hadramaut mal hadathu ya Aba Huraira? Wani bawan Allah ya zo daga Hadramaut. Hadramaut tana cikin ina kenan? Tana cikin Yaman. To ya zo ya sami Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, a matsayin shi na sahabi ya zo neman ilimi. Da ya zo sai ya ce ya Aba Huraira, ya ce mal hadathu ya Aba Huraira, mene kari ne, me ake nufi da kari ya Aba Huraira? Ma'ana ya kai sahabin manzo da ka zauna tare da shi ka kwankwaɗi ilimi, me ake nufi ne da hadasi? A fito mana da kalmar don wannan kinaya ce. Ƙala, sai Abu Huraira ya ce fusa'un aw dura'un. Yana daga cikin kari shine yin rihi wacce ba a jin warinta ko sautinta, da kuma wacce ake jin sautinta. Akwai wacce fusa ita ce wacce kila dai a juwari kawai, ba Hausa suna ce mata kome eh wai ko abin nan kome ko wai abin nan gulmusuru ko yawa gulmusuru ko gulmusuru, tusan makitsiya, ba za a ji sautin ta ba dai wari. To ita ce fusa. Au dora, dora kuma ita ce wacce za ta tona maka asiri, ko da warin ko babu dai an ji, kowa ma ya ji, an fitar da ita. To su ne nan Abu Huraira ya fassara ma wancan sahabin da abin da ake nufi da hadasi. Kari shine fitar rihi, Bahaushe ke ce mata tusa ko? To tusa mai fita ba a ji ba, kai kasan kayi kayanka, da wacce aka ji wani ma shaida ne kayi. To wannan kari ne, suna karya alwala, ba a sallah in sun faru sai an yi alwala. Kun gane? Kama yanquduhu khurujul madhi wal wadi, kamar yadda dai wato fitar mazi da fitar wadi suke warware alwala. Kaga can an faɗa mana me wasu abubuwa ne, ga'iɗi da bawali da rihi. To sai sake cewa kamar yadda shi ma almaziyu walwadiyu su ma suna warware alwala. An Ibn Abbasin radiyallahu anhuma qal Almaniyu wal wadiyu wal madhiyu. Amma almaniyu fa huwa alladhi minhu al-ghusl, wa amma alwadiyu wal madhiyu fa qala ighsil dhakaraka aw madhakiraka wa tawadda wudu'aka lis-salah. Nan Abdullahi dan Abbas, kaga kamar za a ga asar ne ko? To irin wannan hukuncin ba zai faɗe ba sai abin da ya ji daga manzo. Shi Abdullahi dan Abbas a matsayinsu na sahabi, ƙala ya ce almaniyu walwadi walmaziyu, da mani da wadi da mazi, duka waɗannan suna warware alwala kenan gaba ɗayansu. Amma akwai tafsili, ƙarin bayani. Sai ce ammal maniyu fa huwa alladhi minhu al-ghusl. Shi mani in ya fita ba wanka ba alwala kaɗai ake yi ba. Shi in ya fita to shi ne ake wanka daga gare shi. In ya fita abin ya fi ƙarfin alwala, sai an haɗa da me? Sai an yi wanka, wanda ake cewa wankan fitan mani, wankan janaba kenan. Wa ammal wadiyu wal madhiyu, amma da mazi da wadi su kuwa faƙala cewa ya ighsil zakaraka, ka wanke azzakarinka, aw mazakiraka, ko dai azzakarinka, duk haka dai ma'anar su kenan da Hausa. Wa tawadda, sannan sai ka yi alwala, wudu aka lissala. Ai mun karanto wannan hadisin a baya ko? In ba ku manta ba, hadisin Ali ibn Abi Talib da ya aika a yi masa tambaya. Wa kaga su guda biyu na ƙarshe cewa aka yi ka wanke abin da ya fita. Bayan ka wanke, to sannan kuma sai ka yi alwala irin alwalarka ta sallah. Kaga su in dai sun fita, to inda kana da alwala, alwala ta kari. In mazi ya fitan maka, in kana da alwala to yanzu babu ita, kuma sai ka wanke wannan da ya fitan, sannan kuma sai ka je ka alwala. Haka nan mazi shi ma, haka nan wadi. Kaga duk guda biyun nan sai an wanke in sun fita, sannan kuma sai an yi alwala. Shi ko na farko sai an yi me? Sai an yi wanka. Amma duk in ka tattara su, in dai suka faru, to sun zama na waƙidul wudu, sun warware alwala. Shi kuma niyya ma warware har wanka sai ka je ka yi, sannan kuma a sami tsarkaka. Abu na biyu, to waɗancan abubuwa biyar in ka tattara su duka suna fita ne daga gaba ko daga baya. Kun gane da kyau. Sai na biyu ya ce annaumul mustaghriqu, da bacci mai nauyi, baccin da mai shi bai san me ake ba. Shine zai fassara ya ce allazi la yabqa ma'ahu idrakun, shine baccin da mai shi ba sauran wani abu da yake iya fahimta, baya riskar komai, bai fahimta komai, magana ake bai ji, wata hayaniya ake bai ji, mai ake faɗi duk bai san me ake ba, bacci yayi nauyi. To irin wannan baccin shi ma yanqudul wudu'a kenan, sawa'un kana wato mumakkinan maq'adatahu min al-ardi am la. Yace daidai ne wannan baccin yayin da yake yin sa yana zaune ne akan duwawunsa, ko a karkace yake, ko a kashin gide, ko ma dai a yake. Wannan dan ya toshe kafar masu cewa idan baccin da kake ko yana da a zaune kake daram da kam, to ba komai. Dan suna ganin kana zaune, ai meye maganar, me zai warware alwala ana bacci ne? Eh, rihi ko iska ce za ta ware. To suna gan ka zauna ka danne inda iska za ta fita, kamar shi kenan watakila iska ba za ta fita ba. Sai suke ganin baccin a zaune kake kamar yadda nake zaune nan, to shi kenan ba komai, ke ta share baccinka. Shine ya ce a'a, a zaune kake daren dakan ko a waskace kake ko a ya kake, in dai bacci yayi nauyi to aka farka sai an ji an sake alwala. Kun gane wannan? Sannan da ya ce ɗin nan tun farko da ya ce allazi la yabqa ma'ahu idrakun, baccin da mai shi bai da sauran fahimtar komai. Haka can maganan mai Ashmawi da ya ta bayani ya rarraba bacci kashe-kashen shi, wannan duk ya haɗa kashe-kashen. In dai ba ka fahimta, amma kana baccinka kana jin me ake faɗi, yadda ita ma rihin za ta fita za ka ji, wannan gyangyaɗi ne, wannan bacci ba a sake alwala don an yi shi.
Saboda me? Da sauran kana fahimta abin da ake. Kuma ai duk mai gyangyaɗi ya san wannan. Ko gyangyaɗin da kana yi kana ɗan jin me ake faɗi. Kana yi kana ɗan riskan me ake faɗi, bacci bai nauyi ba kenan. Sai dai da za a tambaye ka ka ce na dai ji kaza kaza kuma ban ji ba. Amma dai kana fahimta. Ana ganewa. To kaga irin wannan ka ɗan gyangyaɗa ka tashi, sai ka tashi ka kama sallah kenan. Amma kai baccin da ba ka sanin me ake yi, wannan kawai magana ɗaya, ba magana kayi rihi ko ba kai ba, tashi ka je ka sake alwala. Tunda wani abu ya faru na idrakin ka ya riga ya tafi kawai. Kwakwalwar ta tafi, ba ka san me ake ba, ita ma rihin ta yi wuta fita ba ka sani ba. Shi kuma musulunci toshe kafa yake yi. Kun gane da kyau. To kaga nan ya haɗa wannan fiƙihun da muka ya haɗe su, ya ce bacci mai nauyi kenan. Sai kawo hadisi, ya ce li hadisi Safwan ibn Assal qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya amurna, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya amurna idza kunna safaran alla nanza khifafana thalathata ayyamin wa layalihinna illa min janabatin, lakin min gha'idin wa bawlin wa nawmin. Fasawwa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bayna an-nawmi wal bawli wal gha'idi. Wannan hadisin Safwan bin Assal ya ba mu a matsayin hujja. Shi ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umartan mu idza kunna safaran, in mun kasance a halin tafiya, Allah nan za a khifafana thalathata ayyamin wa layalihin. In mun sanya huffi akan tsarki, mun yi alwala cikakka, mun ɗauko huffi mu mun saka a ƙafafunmu, to kar mu cire shi har tsawon kwana 3 da wuni 3. Ya dai mu ta shafa. Kaga saɓanin me kenan? Saɓanin idan mazaunin gida ne kai, iya lokaci nawa aka baka dama ka shafa a hufi? Awa 24, dare ɗaya da wuni ɗaya. Idan lokaci kamar yanzu kai alwala ka saka shi, to za ka wuni, za ka kwana ka wuni. Amma yanzu in ka zo za ka yi sake, to he ka cire shi ka sake alwala iya lokacin da aka baka rukhsar da aka yi ma kenan. Amma shi matafiyi, saboda la'akari da wahalar tafiya da rangwamen da ake masa halin tafiya, to sai aka yi mai rangwame, yayi zai kwana 3 yana shafa kan hufinsa. To shine wannan sahabi Safwan bin Assal yake cewa Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana umarta mu kar mu cire hufin mu har tsawon kwana 3 da wato dare ransu, illa min janabatin, sai dai in janaba ce kuma ta same mu. To kaga wannan magana kuma ta zama babba, ba maganar shafa ba ne, ba magana alwala, wannan maganar wanka ne gaba ɗaya ko? Kaga janaba kawai aka yi tana samun ka, ko yanzu ka sa hufi ta same ka, to fa dole kuma ka cire kai wanka, domin wankan ne tsarki ko? Sai ya ce lakin min ga'idin wa baulin wa naumin. Wancan umarni da aka ba mu mu yi shafa akan hufi har kwana 3, idan ga'idi ne muka yi ko kuma bawali ko kuma bacci. Kaga duk wannan me suke yi? Alwala suke warwarewa. To mun zo za mu yi alwala, waɗannan abubuwa uku, mun zo wurin ƙafa kawai mu shafa a kanta. Za mu wanke duk sauran gaɓɓai da muka yo na wankewa alwala, amma da ka zo ƙafa sai ka taɓo ruwa ka shafa a saman ƙafarka. Kun fahimta da kyau? Shikenan an maka rukusa, ba sai ka cire ba. An fahimta? To kaga sai ya ce fasawwan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bainan naumi wal bawl wal ghaid. Kaga ana annabi ya daidaita tsakanin bacci da bawali da kuma ghaidi, ana da ba haya da fitsari da bacci duka in suka same ka kenan sai ka sake alwala. Kaga an hada maka hada me? Hadda bacci aka saka, da ya faɗi fitsari ya faɗi ba haya, sai kuma ya faɗi bacci shi ma hadda shi. Idan ka je kai bacci alwala ta warware, amma in kana da hufin ka sai kai shafa a kai kawai. Kun gane? Wani Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ainu wika'u sahi.
Faman nama falyatawadda. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi na Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ya ce al'ainu wika'u sahi, wato ido shine maɗaurin dubura, ido shine maɗaurin dubura. Faman nama falyatawadda, wanda duk ya bacci to ya alwala. Maɗaurin saya babu maɗauri kenan. Ina jin ba ku gano wannan fiƙihun ba. Ai ga inda ido yake nan, dubura tana inda take, to amma idon shine maɗaurinta. Idan kai bacci, ina ido? Ba ido. To shi kenan ba maɗaurin dubura kenan, komai zai iya faruwa. So da haka Annabi ya ce al'ainu wika'u sahi, ido shine maɗaurin dubura. Saboda haka waman nama falyatawadda, duk wanda ya bacci to ya je ya yi alwala. Maɗaurin da ke ɗaure masa wancan wuri, wani abu ya san in zai fita ya iya hana shi, ko yana sane ya fita, yanzu babu shi, shine ido. Farke kenan ake nufi ko? Sai ce wal wika'u bi kasaril wawi al khaytu alladhi yurbatu bihi al kharida. Asalin kalmar Larabawa suna faɗin wika shine zare wanda ake ɗaura kharida da shi. Kharida shine abin da ake sassarƙa shi kamar da ake zana map. Ka san zanen map za ka ga wani sarƙafe-sarƙafe ne ko? To wannan sarƙafe-sarƙafen in aka haɗa da zaren da za a sa a ɗaure shi, to zaren shi ake ce ma mai weka. Kamar in ka ɗauki irin masu ƙore da can da ake yi, za ga sun haɗa su duk cikin wani zare mai sargafe-sargafe haka ko? Sannan sama kuma ya sa a ɗaure. To na ɗaurin na zaman aka kwance shi kenan duk zubewa za su yi. To haka shi ma ido, shi ya tafi ya je ɗaure dubura, saboda ya san me za ta yi, me yake so ta yi ta yi, me ba ya so ta yi hana ta, in ido na farke. Amma da ido ya yi bacci to shi kenan ba sauran maɗauri, komai zai iya faruwa. Shi yasa sai Annabi ya ce to aje a yi alwala. Wasahi, me ake ce masahi? Bi fatahi sinil muhmala wa kasaril ha'i al mukhaffafa. Ya ce a dubur kenan, ita ake kira, ana karanta ta da wato bi fatahi sini, sawun ɗin nan fataha za ka yi mata, muhmala wacce ba ta da ɗigo kenan, wa kasaril ha'il mukhaffafa, da kuma yi maha'un ɗin nan kasara, shine ka ce asahi. Haka muka karanta ko? To an ce sahi shine adduburu, wannan duk mun san wannan dubura kenan. Wal ma'ana, malam ya ƙara fito mana da ma'anar, ya ce ai abin da ake nufi al yaqazatu wika'ud duburi, farke, in kana farke to farken naka shine wato maɗaurin duburarka. Ai hafizatu ma fihi min al-khuruji li'annahu ma dama mustayqizan ahassa bima yakhruju min. Duk dai abin da ake ta wannan ƙarin bayani, ana so ne a gaya maka ido in yana farke to shine wanda yake kiyaye abin da zai fita daga dubura. Domin me? Idan mutum muddin li'annahu ma dama mustayqizan, muddin mutum yana farke, ahassa bima yakhruju min, zai ji abin da ke fita daga gare shi. Zai ji fitar rihi, ko dai yana sane ta fita da kan shi ya sa ta ta fita, ko kuma yana sane ya hana ta fita, ko kuma tafi ƙarfin shi ta fita. Ɗayan abu uku nan ne in dai a farke mutum yake, to ɗayan abu uku ne zai faru. Ko yana sane so yake ya sami rihi, ya sami yadda Bahaushe ke cewa ya huta, hutu yake so yi, gas ɗin da ke cikin cikin shi ne a ma'ida yake so ya fitar da shi, kuma samun lafiya ne. Shi yasa wasu ƙabilun su in aka yi rihi ma murna suke maka. A gaban mutane mutum zai dankara tusa shi bai jin kunya, sai ka ji ana ta mai murna, shi kuma sai ya ce, sai ka ji yana murna, ma'ana saboda gas, wannan gaza ɗin duk ya fita, ya sami lafiya. To amma mu nan ba al'adar mu bace ka zo kana tusa gaban mutane ana jin ka, sai dai in kila sai dai a ji irin ta wancan da muka yi bayani na ɗazu ko. Amma wasu ƙabilu kam gaskiya, wasu ƙasashen da muka zauna da su, su ba abin da ya dame su, gaban ka za su ɓarka tusa Kuma ba kunya, ba wani abu, su kawai ba wai saboda al'ada ce, ba wani nauyi. Amma yanzu kai ka cusa gaban mutane, ai akwai kunya ko? Yawa. To shine nan da aka ƙara mana bayani, aka ce muddin mutum na farke dai zai san me yake yi, ko dai ka fitar da gangan, ko ka hana ta fita, ko kuma ta kuce. To duk dai wanda aka yi, in dai ɗayan ka hana ta fita, shi kenan alwala na nan kenan. Amma idan har ta fita da ganganci ko da kuskure, ba da son ka ba, alwala ta riga ta warware. Wannan ido na farke. Bayanin da ake, idan ko an yi bacci ba ka da masaniya ko ka yi rihi ko ba kai ba, shi yasa magani kawai sai ka je ka yi alwala. Abu na uku masu warware alwala shine ce zawalul aqli bi sukurin aw maradin, gushewar hankali ta hanyar maye ko kuma ta hanyar rashin lafiya. A jarabci bawa ya zama bai da lafiya, ya sami taɓin ƙwaƙwalwa, bai san me yake ba, to shi ma wannan yana warware alwala. Ko kuma irin masu shaye-shayen nan, ya je ya sha abin da ya gusan masa da hankali, to shi ma alwala ta warware. Ya ce la'anna zuhula inda hadhihi al-asbabi ablaghu min an-nawm, domin zuhul shine ƙwaƙwalwa ta riƙa abin da bata san me take ba, shine zuhul. Wato ƙwaƙwalwa ta riƙa yin abin da bata sani ba, inda hadhihi asbabi, yayin da waɗannan sabuba suka faru, ko maye ko kuma rashin lafiya da ke gusar da hankali, to wannan ablaghu minan nawm, ya ma fi bacci zurfafa a ce maka dole sai kai alwala. Domin bacci ai da hankalin mutum ko? Sai dai ya riga ya yi bacci, an ɗauke alƙalami, bai san me yake ba. Shi ko wannan hankalin gaba ɗaya ka ɗauke, hankali ya tafi, kaga ablagu minan nawmi kenan. Shi yasa in ya sami wanda ya samu, Allah ya ba mu lafiya, ya tsare mu da rashin lafiya. Su kuma masu shan maye, Allah ya shirye da su, lallai sai an sake alwala. Abu na huɗu, masul farji min ghairi ha'ilin idza kana bi shahawatin, shafar farji ba tare da wani shamaki ba, ba tare da wani ha'il, wani abu da ya tsare ba, wando ko wani tufafi ko riga ko waye, babu, kai tsaye dai mai shafar gabansa ya shafa. Sannan kuma idza kana bi shahwatin, idan shafar ta kasance tare da sha'awa. Kun gane wannan fiƙihun? Shi ma nan da so yake tattara mana fiƙihun da da muka karanta, mu daɗa fahimtar shi. Domin shafa a zakari da sha'awa ake cewa ko? To sannan kuma ya zama kai tsaye, ba wani abu da ya tsare, kuma a taɓa shi da sha'awa, to wannan alwala ta warware. Kenan yana nuna ko da za a shafa babu sha'awa, babu komai kenan. Ba ku gane ba? Ba sha'awa, ba wani abin nan mutum ya taɓa gabansa, alwala tana nan, saboda ya ce bi shahawatin. Bari mu ji bayaninsa. Ya ce liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, man massa zakarahu falyatawadda. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shafi wato azzakarinsa to yayi alwala. Man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi azzakarinsa yayi alwala. Cikin hadisin da ya zo cikin Ibn Majah, kuma ya zo cikin sai hanashi. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, hal huwa illa bad'atun minka, da faɗin manzo da ya ce shin shi azzakari ai ba wani abu ba ne face wata tsoka ce daga gare ka. Ana an ka taɓa shi ba sha'awa shikenan, to me? Kamar ka taɓa hannunka ne ko ka taɓa ƙafarka, to shi ma kawai ka je ka taɓa shi ba ta sha'awa ba, ai ba komai ba ne, tsoka ce daga cikin tsokoki a jikinka. Kaga inda sha'awa kenan, to lallai alwala za ta warware. To waɗannan hadisai biyu da ya haɗa shi ya sa fita mana da wannan fiƙihun, wanda malaman da suke cewa taɓa azzakari ba ya warware alwala mutlaƙan, to wannan hadisin na farko ya ci karo da fahimtarsa. Da annabi ya ce man masa zakarahu falyatawadda. Kun gane? Saboda me? Hadisi ya dogara da hadisi na biyu, hal huwa illa bad'atun minka, ai shi ba komai ba ne face gaba ce daga gabobin jikinka ko tsoka ce. Kaga kamar mutlaƙan kenan ko? To wanda ya wannan fatawar Da kuma wanda ke cewa ko ba sha'awa ka taɓa, alwala ta warware. To shi kuma ya ci karo da wancan hadisin. Kuna ganewa? Na biyu, meye ne fiƙihun da za ka haɗa hadisan, tunda ana cewa aljamu aula min tarjihi? Idan nassoshi biyu suka zo, za ka iya haɗa su duka aiki da su, shi ya fi daidai akan ka wance kala da ɗaya ka ɗau ɗaya. Haɗa su shine bayanin da aka yi mana a nan. Wanda ya taɓa gabansa ba wani abu tsakani sannan da sha'awa, to alwalarsa ta warware. Kun gane haɗa hadisan? Wanda ya taɓa gabansa ba wani shamaki tsakani sannan ya taɓa da sha'awa, ba kamar ka taɓa hannunka ko ƙafarka ko cinyarka ba, ya taɓa da sha'awa ya taɓa, to wani alwalarsa ta warware. Shine haɗa hadisan aiki da su. To shine ya ce wa huwa bad'atun minka in lam yaktarin bil massi shahwatun. I shi kam azzakari ko gabanka gaba ce ko tsoka ce daga tsokokin jikinka. Sai ce amma fa illam yaktarin bil massi shahwatun, idan shafar ba ta haɗu da sha'awa ba, kawai shafa kawai hannunka ne je taɓa, ba sha'awa ba komai, kamar yadda ya taɓa hannu ko cinya ko ina, to shine za a ce lallai azzakarinka wata tsoka ce daga gare ka, in ka taɓa ta ba komai, alwalar kana nan. Kun gane iyana? Ya ce li'annahu fi hadhihi alhalati yumkinu tashbihu massi al'udwi bi massi udwin akhar min aljism. Domin a nan ne, a irin wannan halin ne zai yiwu ka kamanta tsoka ta azzakari da sauran wata tsoka ta jikinka da take kama da ita. Saboda ka taɓa, yanzu ka taɓa hannunka nan kayi alwala, ko ka taɓa cinyarka ko gwiwarka ko cikinka, akwai me na wani sha'awa? To haka shi ma inda haka ka taɓa kamar da ka taɓa sauran wurare, to sai a ce ba komai. Shi yasa annabi ya kamanta shi, ya ce ai ba komai ba ne face tsoka ce daga gare ka kenan, in ba sha'awa kenan. Fahina izin nan ne ya ce bi khilafi ma idza massahu bi shahwatin, saɓanin idan ko ka taɓa shi da sha'awa, da niyya ka je ka taɓa kuma da sha'awa ka taɓa gabanka, to lallai wannan ya bambanta da a ce ai tsoka ce kamar tsokokin jikinka, tunda shi azzakari yana da wata halayya ta daban da wani abu da ke motsar da sha'awa taka ta ɓangarensa. To idan ka je ka taɓa shi da wannan niyyar da wannan sha'awar, kana da alwala, to lallai alwala kam babu ita. Shi yasa ya ce fahina idin la yushbihu massuhu massal udwi al-akhar. A wannan lokacin ba zai yiwu a kamanta shafar azzakari da shafar wata tsoka ta jikinka ba, a ce ai kamar ta ne, duk ɗaya ne. A ce shafa azzakari kamar shafar cinya ne, shafa azzakari kamar shafar ciki ne ko shafar kai. Duk sanda za ka taɓa shi da sha'awa, to wannan tashbihin babu shi, ya kau. Sai dai in ka taɓa shi ba sha'awa, to sai tashbihi ya zo, amma in ka taɓa shi da sha'awa, an kau da tashbihin. Shi yasa annabi ya ce farko man massa zakarahu falyatawadda. Kun ga malamai da suke aiki ko? Allah ya ji kan malamai, su haɗa su fitan maka da fiƙihu wanda ƙaramin sani ƙuƙumi. Idan ka je ka karanta hadisi ɗaya ka wuce, shi kenan sai ka ɗau magana ɗaya ai ta rikici da kai. Ne ce ai taɓa zakarin ba sha'awa ba komai. Ce kai ina, annabi ya ce man massa zakarahu falyatawadda, umarni ne, wanda duk ya shafi azzakarinsa to ya alwala. Haka annabi ya faɗi, kalma ce mutlaka, abin da take nufi kenan. To iya abin da ya sani kenan dan uwa ko? Bai haɗa hadisan ba, bai kuma karanta maganar malamai ba, sai ai ta rikici da shi. Kun gane? Shi kuma wani ya karanta ɗaya hadisin na biyun kaɗai, bai karanta wancan na farkon ba. Ya ce ai kawai taɓa zakari ba komai, gaba ce daga cikin tsoka ce daga cikin tsokokin jikin ka, me laifi? Annabi ne ya faɗi. Ko gashi nan hadisin, hal huwa illa bad'atun minka, ga hujja ta kuma hujja ce. Bai karanta ɗaya hadisin ko bai karanta maganan malamai da suka haɗa hadisan ba suka fita musu da hukunci. Ya ta rikici da shi. Yasa ake so kullum ko da kana karatu kana fahimta larabci, to ka riƙa zama wurin malamai. Kana jin maganan malamai Da yadda suke fitar da hukunci kafin kai ma ka je a ce zauna ka karantar. Wannan shi ke rage kuskure. Amma ka ɗauka ka iya ko kai ma ka iya larabci kai, to za a ci samun kurakurai. Shi yasa muke kira ga 'yan uwanmu ɗalibai masu karantawa a islamiyya, a makarantu na matan aure da ma na manyan, to lallai su riƙa rage lokaci suna zuwa suna sauraron karatu. Saboda kuskure ne ka je ka ta malami, ka je kai ta gina mata ko yara, ka gina masu hukunci a ta rikici da kai. Ba sadda kake zuwa kana karatu ba ka da malami wanda kake zama kai karatu wurin shi. Kowane lokaci cikin karantarwa kake, karantarwa da safe, karantarwa da rana, karantarwa da yamma, karantarwa da daddare. To kai yaushe kake naka karatun? Sai ka je kai ta gina jahilci, kuma ana ce maka ustazu, ko ana ce ma ala gafata malam, kuma almajiranka suna daɗa ziga ka, kai kuma kana daɗa hura hanci. Kuskure ne, magabata ba su yaka ba. Wannan hukuncin nan kaɗai da makaranta ya ishe mu hujja. Annabi ya ce li'annahu la yaqtarinu adatan bi shahawatin, domin shi wato taɓa jiki bisa al'ada baya haɗuwa da wata sha'awa. Shi yasa annabi ya wannan tashbihin, ka taɓa cinye ka je ka yi sha'awa taɓa ta, ko kanka ko fuska ka ko waye, abin da aka sani kenan. Wa hadha amrun bayyinun kama tara, ya ce wannan magana ce bayyananna kamar yadda kake gani, umarni ne bayyananne. Wannan ya ɗauko wannan magana daga cikin Tamamul Minna, shafi na 103. Tamamul Minna na Malam Albani kenan. Mun gane da kyau, sai ku koma shi ku ƙara karantawa, za ku ƙara ganin bayani. Abin da ke warware alwala na biyar shine aklu lahamil ibili, cin naman raƙumi. Li hadisil Bara bin Azib radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'u min luhumil ibili wala tawadda'u min luhumil ghanam. Hadisin da ke nuna mana hadisin Albara bin Azibin. Albara shi kanshi ɗalibai ilimi suna kuskure wajen karanta sunan sahabin, sai ka ji an ce Albarra, barra ai mai shadda, ba ko ba daidai ba ne. Albara fataha ce, Albara'u, kaka ce Albarra'u, a'a kuskure ne. Albara bin Azibin radiyallahu anhu, hadisin sai ya ce manzo sallallahu ya ce tawadda'u min luhumil ibili, ku yi alwala saboda cin naman raƙumi. Wala tawadda'u min luhumil ghanami, kar ku yi alwala saboda cin naman ƙananan dabbobi. Alghanam sun haɗa akuya da ɗan akuya, sun haɗa rago da tinkiya, kun gane ko? Ka ce akuya da bunsuru, waɗannan su ake kira ghanam. To ka ci naman su bayan kana da alwalarka, to ba sai ka je ka sake alwala don za ka yi sallah ba, alwalarka na nan. Amma idan ka ci naman raƙumi, to shi kuma sai aka ce ka je ka sake alwala. Kun gane hukuncin? To ga ƙarin bayani na. Wa an Jabir ibn Samura radiyallahu an anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam atawadda'u min luhumil ghanam? Qala in shi'ta tawadda wa in shi'ta la tatawadda. Qala atawadda'u min luhumil ibli? Qala na'am, tawadda min luhumil ibli. Kun ji hadisin? Hadisin ya zo cikin Muslim, hadisin Jabir dan Samura. Akwai Jabir dan Samura, akwai Jabir dan Abdullah. To Jabir dan Samura, Allah ya kara masa yarda, ya ce lallai wani mutum ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce a atawadda min luhumil ghanami, shin na yi alwala saboda cin naman ƙananan dabbobi? Ƙala sai ya ce in shi ita tawadda, in ka so ka ga dama ka yi alwala, wa in shi ita la ta tawadda, in ka ga dama ko ba sai ka yi alwala ba. Kaga zaɓi ne gidan ka so kawai ka yi dai don kyauta, don jaddada alwala, amma ba don wai alwala ka tarore ba. Amma in baka ga dama ba ka ƙyale ta. Ƙala sai ƙara tambaya ta gaba, ya ce a atawadda min luhumil ibili, to na yi alwala saboda cin naman raƙuma? Al'ibil jam'i ne na sunansu ne na jam'in su kenan ko? Ƙala sai ce na'am. Annabi ya ce eh, tawadda min luhumil ibili, ka yi alwala saboda cin naman raƙuma ko raƙumi.
Kaga wannan hadisi ya zo cikin Muslim. Malamai sun ta sharhi suna cewa to a'a, sai naman tsohon raƙumi shine ake yin sake alwala, banda yaron raƙumi. To da yaro matashi da tsoho da tsohuwar raƙuma da duk a dunkulen ka ɗauki hadisi, inda ka ci naman tsohon raƙumi, a naman raƙumi, to sai ka sake alwala kafin kai wani abu da alwalar taka. Mun gane da kyau? Saboda dunkule ga nassi nan, wanda a wasu mazahib ɗin suna ganin a'a, wa sake alwalan ma kamar ba wajibi ba ne. Amma nassi in ya zo sai a koma kan nassi, a aje wani abu da ya zo a mazhaba. Mun gane da kyau? To tantance naman raƙumi kuma shi ya kamata kenan ko? Mu nan ƙasar ba mu cika cin naman raƙumi sosai ba, amma akwai ƙasashen da naman raƙumi ma ya fi naman sauran dabbobi yawa. To kaga kila ya za ka in ka je irin nan, naman da ka ci baka san wani iri ba, na raƙumi ne ko na ƙaramar dabba ne, in baka sani ba shi kenan ba ruwanka. Amma in ka sani, to lallai in za ka yi alwala sai ka jaddada alwala, sai ka je ka sake alwala kenan ko? Saboda ka fita daga cikin wannan ƙaidin. Waɗannan su ne mai littafi ya lissafo mana a dunkule ababen da suke warware alwala. In sun faru to wajibi ne a sake alwala. Sai darasi na gaba ya ce ma yajibu lahul wudu ma ya haruma alal muhdithi, abin da ya wajaba a yi alwala, wato ma yajibu lahul wudu, abin da ya wajaba kafin a yi sa sai an yi alwala, shi ake nufi. Ko kuma abin da zaka ce ma ya haruma alal muhdithi, abin da ya haramta ga mai kari yayi, haramun ne ko kwatanta ba zai ba, sai yana da me? Inda yana da wannan abin to ba zai yi abin da za mu faɗi ba, haramun ne. Eh, na ɗaya awwalan shine as-sala. Sallah wajibi ne kan a yi ta sai an yi alwala ko sai an yi abin da ke tsayawa makwafin alwala. Hakanan sallah haramun ne mai hadasi ya yi ta. Hadasi shine ababen da muka lissafo, da su janaba in ka haɗa su da su haila ta mata da su nifasi, duka haramun ne a yi sallah ana da su. Saboda faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, al-aya. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun tashi zuwa yin sallah to ku wanke fuskokinku. Da abin da muka karanta zuwa ƙarshen ayar tana cikin surar Ma'ida, mun karanto ta can a baya in ba ku manta ba ko? To kaga wannan yana nuna wanda suka yi imani in dai kun tashi za ku yi sallah to lallai ku yi alwala, wajibi ne ba mustahabi ba. Wali qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu salatan bighairi duhurin. A faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah baya karɓar sallah da aka yi ta bighairi duhurin, wacce aka yi ta ba tare da alwala ba. Eh, an yi ta ba tsarki. Duhur a nan mun karanto shi a baya, ma'anar shi shine alwudu, ba alwala ba kuma makwafin alwala, taimama kenan, to Allah bai karɓi wannan sallar. Yasa kuskure ne zaka ga mata wani lokacin wai dan ka a gane suna al'ada sai su riƙa yin sallah ta ganganci ba tsarki, wai kawai dai su saje cikin mata a ga ka a fahimci. Ta me na wani abin kunya? Ayati na Allah ya kaddara ma mata sai al'ada ko? Me kuma ba lafiya ba ce, ya mutum ba ta al'ada kuma sai asibiti kenan, sai ta tafi asibiti a duba ta. Amma al'ada ya alama ce ta lafiya take, har ma tana wani abu da ake ce mai al'ada. Al'adar ta ce in wata yayi za ta yi al'ada. Me abin kunya? Mata na sallah, ke ki zaman ki, an sauke maki nauyi, ba a sallah ko? To haka nan wasu su ma za ka gani a dan ka a ce kunya ana abin nan sallah alwalarsu ta warware kuma su buga takana wannan ka a gane sun yi rihi. To dan me ka tashi mana ka ka alwala? Ai ba laifi ba ne ko? To duk dai kun ga wannan hadisin sai mu gane. Sannan abu na biyu shine at-tawafu bil baiti, yin ɗawafi a ɗakin Allah shine Ka'aba kenan. Shi ma in ka je za ka yi umra, ɗawafinka na umra ne ko ɗawafin hajji ne ko ɗawafin wada ne ko ma dai duk ɗawafin da za ka yi ɗawafi, to ba za ka yi shi ba sai da alwala.
Kuma haramun ne ka yi shi babu alwala ɗin, da ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam: at-tawafu bil baiti salatun illa anna Allah ahalla fihi al-kalam. Yadda ya zo cikin hadisin da ya zo cikin sai hana wato jami'u a wato abin ko jami'ul wannan ko a wannan wajen takhrijin nake so, Sahihul Jami' nake so in ce. Ya zo cikin Sahihul Jami' kuma ya zo cikin Tirmizi, hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a ɗawafu bil baiti salatun, yin ɗawafi a ɗakin Allah sallah ne, sai dai bambancinsa da sallah illa anna Allah ahalla fihi kalam, Allah ya halatta kana ɗawafi kana magana. Eh, ana cikin yi kana ta zikirinka da wani zai zo, ko ka tarar da wani da ka baka taba ganin shi ko ka rabu da ganin shi kai, sai ga sha Alhaji kuma sai assalamu alaikum, sai a yi sallama a gaisa a wuce a ci gaba da ɗawafi. To sallah za ka yi wannan ko shi ya maka sallama, domin kila in ka wuce wuce shi kenan, kila ma ba ƙara haɗuwa kuma. Kaga sai kai mai sallama a ɗan gaisa ka ci gaba da ɗawafinka, ya halatta, ba laifi ba ne. Bambancin ɗawafi kenan da sallah kenan, yadda ɗawafi sallah ba a yin ta sai da tsarki cikakke na alwala, to shi ma ɗawafi ba a yin sa sai da me? Sai da tsarki na alwala. Bambancin su kawai shi za a yi sallah. To wannan su ne abu biyu da suke haramun ne a aikata su ga mai hadasi, mai kari kenan, sai ya kau da karin ta hanyar yin alwala. Ɗawafi da sallah bai halatta ba a yi su sai da tsarki. Sai darasi na gaba shine ma yustahabbu lahul wudu, abin da aka so a yi alwala, alwala ta mustahabbi. In za ka yi abin, to mustahabbi ne ka yi alwala kafin ka yi shi. Shi ake nufi da darasin. Abubuwan da za mu faɗi yanzu, kafin ka aikata su, in son samu ne ka je ka yi alwala, mustahabi. In ba kai ba, ba ka da laifi, amma da za ka yi alwala to kana da lada. Na ɗaya shine zikirullahi azza wa jal, li hadisin Muhajir bin Qunfuz radiyallahu an annahu sallama ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yatawadda'u, falam yarudda alaihi hatta tawadda'a, faradda alaihi wa qala: innahu lam yamna'ni an arudda alayka illa anni karihtu an adhkura Allah illa ala taharatin. A ƙasa can za mu ga hadisi ne ya zo cikin Sayo na Ibnu Majah. Na'am, hadisin Muhajir bin Qunfus, Allah ya ƙara masa yarda. Abu na farko shine ambatan Allah, zikirullahi, ambatan Allah. Don za ka yi ambatan Allah, mustahabbi ne ka yi me? Ka yi alwala, sannan ka zama kana ambatan Allah cikin tsarki. Ka zauna za ka yi karatun Ƙur'ani, ambatan Allah ne. Irin wannan karatun da muke ambatan Allah ne. Ka zauna za ka yi ta subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, tasbihi ne, ambatan Allah ne. To ka yi alwala sannan ka yi wannan ambatan Allah ɗin, mustahabbi ne. Ko ba mustahabbi ne nan kana zaune kana da alwalarka. In kuma ba ta samu ba, kana zaune da ɗan larurar ka, ba komai, za a yi sallah ka je ka, don sallah ce dole da alwala. An fahimta? To shine sai aka kawo hadisin Muhajir, ya ce wata rana sallama ala nabi, na yi ma annabi sallam sallama, wa huwa yatawadda'u, a lokacin yana alwala, walam yarudda alaihi hatta tawadda'a, bai mayan ma annabi da sallama illa ala taharatin, face ina cikin tsarki, wato ina cikin alwala kenan. Yasa na yi ƙoƙari in yi alwala kuma in shiga cikin ambatan Allah da nake yi. To wataƙila sai ka ce, to alwalar ita ma ambatan Allah ce? Ya tarar da shi a zahirin hadisin cewa yi wata rana ya ma annabi sallama, alhali lokacin yana alwala, ko sai ce annabi bai mayan masa da sallamar ba ko har sai da ya ƙara alwalar. To alwalar kenan ambaton Allah ce? Kuna fahimta? Sai da ya gama alwalar sannan sai mai da sallama. To shine sai ya gaya mashi, ba abin da ya hana ni mayar ma da sallama da kai man sai saboda ni na ƙi, ina ƙin Yayin da nake ambaton Allah ya zama ina yin shi ba cikin tsarki ba. To ita kanta alwalar da yake, ita ma ambaton Allah ce. Sannan bayan nan kuma abin da zai yi a gaba shine, ko kuwa a shi annabi yana yi dai saboda yana so ya ambatan Allah kuma bai so ya ambaci Allah face na cikin tsarki, yasa yake ƙoƙari ya kulla alwala sannan kuma ya ci gaba da ambatan Allah. Kuma fahimci hadisin? Mana hadisin yana da buƙatar sake bibiyan sharhin da malamai suka yi masa. Alwalar da annabi yake kanta ita ma ambatan Allah ce, shi yasa bai amsa ba sai da ya kammala ta. Amma mun karanto a baya cewa wasu azkar da ake a cikin alwala, in ba wanda muka karanto ɗin nan ba, an ce ko ba su inganta ba. Eh, kun san akwai wasu asar da suke cewa duk gaba da wata da wani zikiri da za ka yi, in kaza za ka wanke da zikirinsa, kaza da zikirinsa, aka ce duk ba su inganta ba. To kaga hadisin na so ni in ƙara bincikawa, gaskiya lokaci ya ƙure, ban iya samun dama ba. Saboda haka tunda muna da ɗaliban ilimi, sai mu je mu ƙara bincikawa kila zuwa sati mai zuwa don mu gane me ake nufi. Ita kanta alwalar ce tsarki a ambatan Allah shi yasa ne bai amsa ba sai da ya gama, ko kuwa a yana ambatan Allah zai kuma sai ya alwala, baya so ya ambatan Allah nan sai ya yi alwala sannan shi yasa ya ƙi amsa mashi. Akwai buƙatar mu ƙara bincike yan uwa. In kuma da ɗan uwan da ya taɓa karanto sharhin hadisin saɓanin bayanin da na yi, to muka gama karatu sai ƙara mana bayani. An nuna man kamar lokaci ya yi, amma dai ko na gaban zai shiga annomu ɗin nan ya ƙare. To sai mu tsaya nan kenan, kilan ma da wanda ya taɓa karanto sharhin hadisin sai ya mana bayanin ni abin da ban ƙarasa gama fahimtar shi ba wanda muka karanta yanzu a wannan hadisi na shi al-Muhajir bin Qunfuz, tunda yana nan cikin Sahiha na Ibn Majah, ya zo ma cikin Nasa'i, sai dai shi ya ce wa laysa inda hul marfu, wanda yake marfu'in babu shi a wurinsa, sai a ƙara dubo mana sharhin insha Allah. A ina ga sai mu tsaya nan. Abin da mu karanta daidai Allah ya mana tare a lada, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta. Na ƙara dai jan hankalin 'yan uwa ƙoƙarin mallakar littafi saboda a riƙa karatu na ilimi ba na wa'azi ba. Allah ya mana jagora.